Babu abinci, su suka halin abinci sun ke su da sun tashi suna so in su mutu ko su rayu, waje zarge su. Kaga duk malamin zai fatawa, su za tambaye me yasa suka yunko su ƙwace kansu. Wani musulmi ne je ya ce dan wanmu ne, a ba su hakkinsu? Babu. To don me kana zaune a garinka, mutane sun shiga bala'i fiye da shekara nawa, ka zo na fatawa cewa bai kamata? Manzalin ya faɗa fa sallallahu alaihi wasallam, in kana akwai duki hannunka ko mutuncinka, mu ce yanzu zai da kwaci hannunka, kare kanka. Yan Falastin
Rai ma ake kwashe.
Rai ma ake kwasa. Don in sun kai gacin da sun ce kuma a mutu, wani ba saba littafi ba, saba littafi Allah wala suna manzo Allah ba. Ba wanda ya taimake su, ba wanda ya su, ba wanda ya su. Kuma muna kira yan boko namu wanda sun mar da kasan Turai da musamman America suna da hakkin dan adam, wayayyu ne su, suke da hakkin mata, suke wannan aikin su ya bayana ya fi rana. Ba ma shi kafirci, ba adalci a ciki, ba amana a ciki. Wallahi billahi azim, ba jinin da ke da adalci kama jina na Muhammadu. Duk fakewa da karya suke yi. Wace dalili Amerika zai nuna cewa ya san hakkin dan adam? Wace dalili Amerika zai ce ya san cewa mace tana da hakki? Wace Amerika za ta nuna mace mara lafiya suna da hakki? Su fita karara su ce Isra'il suna neman hakkinsu ne. Farko da ba garin su ba ne, an yadda an ware masu wuri, su zo su daki bana su kashe mutane, a sake koma gidaje a zo ana kashe su wanda ba su da allura, a ce wai su ne 'yan ta'adda, sun zama bayan Isra'il da neman irin wannan. Me laifi ku fito kai Amerika, kuma Amerika da Birtaniya da Faransa, da ku fito ku ce a ba kowa yankinsa, me zai rage maku? Amma wace irin zalunci na bayanai? Ina mamaki yan boko ne cewa wai Majalisar Duniya, Ɗinkin Duniya da wai Amerika, kun ga kai a bayyane duk da suke kashe mutane, asibiti an ƙone asibiti, an kashe mutane, masallatai an kashe mutane, wajen taron jama'a sun kashe mutane, abincin da za a shigo a basu an hana.
Kai, subhanallah.
Wace irin al'umma ne waɗannan? Mai za su gaya mutane? Kafirci su a bayyane kin ba wai zance addini ba, kin dan ba zance addini ba ne. Suna fifita bani jinsi a Isra'ila fiye da kowane mahaluki. Abin mamaki, wani musulmi ringa wani babatu ringa wannan wai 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 yan Falastin ba su shirya ba, ba su kimsa ba. A mutuwa da suke yi da kashe su da ake yi, ba gara su tafi ba? In ga gara a tafi a huta. Ina kira mutum ba zai masa addu'a ba, ba zai tausaya masu ba. Kara doga da wani fatawa da kowa ina gani iya ijtihadin sa ne. Kalli su za su gaya mahallin da suke cikin su so ƙwace kansu. Eh, ba zai yi ba ne su ƙwace kansu ne. So nawa ne lokacin da aka maka lawo manzo Allah ya sulhu da ya sulhu da biya, arna suka ce duk musulmin da ya musulunta ya koma Makka, manzo Allah ya da su. Wasu suka zo, manzo Allah ya da su. Shi manzo Allah ya yi alkawari sallallahu alaihi wasallam, ya yi alkawari da su cewa mutum ya musulunta ya dawo, za a mar da su. Waɗanda suka musulunta suka zo Madina, shi manzo Allah ce su koma. Suna gan sun koma Makka, kashe su za su yi. Shi suka yi jama'a, su kuma suna tsare. Duk mutum Makan da zai ce shi su masu sa sai su kwaci kansu. Manzo Allah ya zarge su ne sallallahu alaihi wasallam? Haka ne yanzu da yadda Falastin yake ciki, mutum da baya ciki ba dalilin zai sa zargi waɗannan baya Allah. Kuma an gano ƙasashen yamma ba democracy ba ne, Ba hakkin dan adam ba, zance addini ba ne. Mutane ne ba Allah na gaban su ba, su yi zuciyarsu na gaba. Duba Amurka yadda zai ya abin nan je to a Isra'il ya a gama da Palestine, Isra'il ya zauna. Wa billahi azim, ko an gama ɗin Palestine kakaf, to billahi azim musulmi ko ina suke, billahi za nan gaba dai za su ƙwace Bait Maqdis. In masu ko Isra'il wannan su san da wannan, gara a zama tebur a shirya safiya. Ya kira yan uwa musulmi barci addu'a ba, ka daina doga da fatawa wasu malamai. In kana suka yi fatawa, tambayi yan Falastin ne suka samu kansu tuku, shi ka auna kuma abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, wani shi ne daidai. Muna kira kuma taron da aka kira taron gaggawa na sojiya, shugabannin namu su tausaya mana, fusto da karar wanda zai ceci al'ummansu. Muna masu shugabannin addu'a, masa addu'a, ya Allah ka taimake su su hangi nususun da Allah Ubangiji ya ba su matsayinsu. Billahi da ba wanda zai iya masu ba Allah ba, ba wanda zai iya ce da su, ba wanda zai iya ba su mulki, ba wanda masu ba abin da za yi. Kuma an gano Amerika da ƙasashen waje ba democracy ba ne, ba ni kin ba ni adam ne, ba kuma abin da za su yi. Muna kira yan boko namu, ku bi littafi Allah da suna manzo Allah da addini fi maku. Ana cikin na yaƙin kasan mutanen Falastin ko da suna manzo Allah suke yi, aka kama mace da 'ya'yanta. Mana duk halin da ake ciki, suka saki matan da danta saboda suna ganin addinin musulunci ya hana kashe mace a kashe danta ya saka. Duba abin da Isra'il ke yi.
Har jarirai bata bari ba.
A ta asibitin da ake kwance mara lafiya bai fita cikin su ba. Abin da tura masu su ci hana. Wace irin mutane ne? Ina zance hakkin dan adam? Ina hakkin matan da ake magana mace tana ciki ana kashe ta? Ina hakkin da yanda ake nema mutum ina asibiti a kashe shi? Kuma da mai turawa za su gaya musu sauraren su. Makiryata ne, zanadika ne, ba Allah na gaban su kuma ba za su ma komai ba. Duk ajarin bai kare ba, ba wani bature da zai iya kashe mashayin da Allah ya yi. Na kira yan wa musulmi, kowa ya tashi da dare masa addu'a. Mu ba mu zargin su, ba mu san halin da suke ciki ba, bar su suke da haƙƙi a kanmu mu taimake su.
Gaskiya ne.
Ya Allah muna roƙonka, ya Allah muna roƙonka, Allah ka tosaya ma yan uwan mu Palestine.
Amin ya rabbal alamin.
Kuma muna gaya duk abin da yake, kuma wani ministan da yake Abuja yake kansa, ba dalilin da zai kalli musulmi a Nigeria da ya gani kamar gusa ne a zube muke, ya mana fitina, ya riƙe fitinansa a can, cin amanin zai ma PDP nasa ya tafi can. Amma muna kira su gwanin musulmi da suke ce cika musulmi musulmi, mun san abin da suke yi baki ne, amma su kare mutunci a jinin mu. Bayan da mutum ya doko halin da ake ciki, doko dam Isra'il, shi ina state zai ake abin da ya shafi fadara. Ikiyaye Allah, ikiyaye al'umma, sai idai mana fitina. Ya Allah muna roƙonka ka samu kuma duk abin da ake ciki, Allah ka ba mu zaman lafiya da shugabannin namu, da halin da muke ciki, dukiyarmu da yake naira yake ta faɗuwa daidai rana, da arziki ke koma baya. Allah ka tausaya mana kamar ma arzikin da zai mana amfana a duniya da lahira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam, tambayar da za mu buɗe ta farko ta fito ne daga wannan kici: assalamu alaikum, ina muku fatan alkhairi. Suna ta ita ce, malam, idan mutum ya makara a sallar asuba amma dai ya samu yayi sallar kafin rana ta fito, ya hukuncinsa yake?
Ban gane ba, ban gane ba.
Ko yana tambaya akwai laifi?
Me kake so ka ce?
Jinkirta sallar asuba har sai da rana ta kusan fitowa.
A'a, bacci ya yi.
To bai faɗi uzurin.
Ko jinkirta ne. Allah ce ina salatu kanat ala mu'mina kitaba mawquta. Sallah dan sara lokaci ne. Jinkirin da gangan yayi ko kuwa bacci ne? In bacci ne, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce man nama an sala. In mutum ya bacci na kan sallah ya tashi, shine lokacin sa yi sallah. Allah zai kama, amma da gangan da domin jinkirta shi zuwa har ranar ta fito ba lokacin sallah ba, lokacin Ba lokacin sa ba ne. Saboda in dai gangan yayi ituba, inda kuma bacci ne dama uzuri ne. Allah ya samu dace.
Amin ya rabbal alamin. Mai tambaya ta take cewa Allah ya yi bayani ko da a taƙaice akan manya-manyan haƙƙoƙin mata akan mazansu, saboda wasu mazan suna buƙatan a faɗakar da su.
Ai ba mazan kawai ban da matan, hakkin namiji akan hakkin mace tana da hakki akan mijinta. Farko dai ice da ita, ice da ita, itufatar da ita, ibata wasu, ya kare mutuncinta, ya koya mata addininta, ya tausaya mata, kare dake ta a fuskanta, kare bakanta masu maganganu da wanda zai tar mata hankalinta. Wannan shine shari'a ya tsara mana. Ita kuma ta yadda mijinta ne, in ba sabo Allah aka ce ta yi ba, ta ma mijin biyayya. Farko dai a wajen kwanciya ba ta da zabi da tana lafiya, amma nake so ta ba da hakkin kanta. Kuma in ta sa ta aiki da umarni kyakkyawa, ta yi biyayya, kar ta daga murya kanta su yi ligima. Na biyu, na uku, ita ba za ta iya fita ko ta gyara wuta shigo da mutane maza ko mata a gidan ba tare da hakkin mijinta ba.
Sai da izinin shi.
Shi da mijinta. Kuma tana cikin gidan ta fito da karar kamar ita da mijinta duk suke.
Tafi da doka.
Shi ta sa doka da nata abin ta gin dama, wanda bai yi ba. Kuma hakkin kula da 'ya'yan wajibi ne ta kula da 'ya'yan, ta tarbiyyanta da su, ta sa su akan hanya daidai, ta taimaka mijin da tarbiyyar yaran da addininsu. Wannan shi na abin da ya sa za a zama lafiya. Ka danke na zama zuwan santi.
To Allah ya saka. Mai tambaya, assalamu alaikum warahmatullah. Malam, a sallah mai raka'a huɗu ce sai na samu raka'a biyu a jam'i, yaya zan yi in rama sauran biyun? Allah mai da malam gida lafiya. Ai da ya mana magana cewa mai karatu a bayyane ne.
Ai ba ko ma me dai, ko magriba ko isha ne, fatiha fatiha zai, ba za ka da sura ba. Ko a zahar ne ko sallah isha ne, ai tun da takbira ce ihrami fara ne. Dar malam ya zo ya tare sallah isha ƙarshe ne, lokacin da limam baya karanta sura, baya karanta karatu a bayani, amma shi niyan da takbira ce ihram ya yi shi na farkon sallah. Shi takbira ce ihram kuma ana yi shi farko ne. To sallah raka biyu shi ne nasa farko. Ya tashi shi sa manzana shi ma adraktum fasallu ma fatakum fa atimmu. Wannan ka samu ku yi ka sallah ku cika cikawa. Shi ya tashi kawo fatiha asirance wannan raka biyun da ya sarra mata.
Allah ya saka.
Sarra masa, na'am.
Na'am. Da wani tsallaka ƙasar Ghana, in muka ɗauki wannan tambaya sai mu dawo mu buɗe waya. Wannan ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, muna muku fatan alkhairi, Allah ya ƙara ilimi mai albarka. Ta ce malam, yar uwa ta ce ta rasa mijinta da surukarta da kuma ƙanwan mijinta. Da aka zo batun takaba, wai sai mata waya aka ce su za ta yawa har ta gama takaba, sannan sharaɗin tana gama takaba kuma ta ɗauki wannan kayan ta ba da sadakarsu ko a wata cibiya haka ta da ake ba da taimako, ta kai sadakan wannan kayan. Wannan ɓangare na ɗaya kenan. Bangare na biyu suke cewa to malam, ya za ta yi, ba ta da masu taimaka mata, tunda ba gida ɗaya take da sirikan ba, a gefe take da wannan sirikanta da su masu karasu, so tana buƙatan su yin girki da sauran abubuwa da za ta riƙe kanta. Za ta iya yin wannan a lokacin da take takaba?
Ma'ana ana sai ta yi takaba guda uku kenan.
Kaya sun ware.
Ai na magana ce ai.
Eh to na.
Na ga maja ake so.
Maja ake sa, na'am.
Su yana da suka mutu.
Da mijinta.
Da mijinta.
Da mahaifiyar mijin.
Da Da kanwar mijin.
kanwar mijin.
Shi aka ce ta sa riga uku, ma'ana kowanne daga cikin su takaban zai yi kenan. Farko dai ko babanta ya mutu, ya cikar da mutuwar miji, ta jinjina Na baban shi.
na baban shi. Takaban ya faɗi.
Takaba ya zo na kan miji, saboda miji na akwai dokokin da Ya shafe ta, ya shafe mijin. Na inda uba ne ya mutu lokacin miji bai mutu ba, za ta yi takaba ne ta nisanci ado domin damuwa kwana 3. Fiye da haka babu. Amma namiji, mijinta ya mutu, mijinta ya mutu, akwai dokoki ne wanda zai biyo baya. Dokokin farko, shin mijin zai yi an barta da ciki? Shi sa takaban zai bayyana cewa ta mai ciki ne ko ba mai ciki ba ne. Shi ne farko. Shi sa takaba kan miji ya bambanta da iyaye. Sannan kuma yin aure bayan miji ya mutu kan a sayi akwai shubuha. Shi sa aka ba su lokaci ta tsaya har wasu watanni sannan ta zo ta aure. Amma da an ce miji na mutuwa waye gida a yi auren, zai gyau bala'in da babu irinsa. To sawa ta kaba miji ake yi, ba na shirki, ba na kawai miji, ba kana ba na uba ma. Shi duk an waye gari uban ya mutu, ba wanda ya mutu, ita za ta iya kwana 3 haka ba ta yin ado. Ba ta yin ado domin ta nuna damuwa a rasa miji, amma ba ta kaba za ta yi ba. To amma wannan kayan guda uku ne ta sa ya nuna cewa ta hada ta kaba guda uku kenan mutane. Wannan duk shirme ne. Kuma ba ruwanta da wannan kayan daga baya ta ba da saraka, duk shirme ne. Ma'an zala bi hannun sultan. Kuma ita tana takaban duk abin da dan adam yake yi na girki da hamsa salama da yin sallah da tilawan Kur'ani ta yi. Ba a so ta sa turare ne ta kura kwaci ta yi ado. Amma za ta yi hamsa taziya, za ta dafa abinci ta ci, za ta yi ibada, za ta yi tilawan Kur'ani. Fita barkatai ne ba za ta yi ba, shi ne domin bai kama. Na fata gane. Wannan shi ne. Kuma ta sa turare ba, ta ci kwalliya, ta yi menene la. Amma za ta iya wanka. Kuma gina lanan ta ɗauke, ta yi wanka, ta sa turare, ta shafa ce wajen da ginare suke, ta goge waɗannan, ta saya ta hamsa taziya, ta yi komai. Ba da za ta kwana da uka a ce miji fatar ta yan da irin da ake yi. Kuma ba wanda zai ringe mata wanka. Kuma wankan da za ta yi ba kwanaki Litinin da Juma'a ba ne, ko yaushe buƙatar wanka ta tashi ta yi. Allah ya samu dace.
Amin ya rabbal alamin. Dan gyaran da suka turo ma cewa wai miji shi kadai ne ya rasu, su wancan da surukar da wannan ɗinta su ne suka ba da wannan kaya kala uku cewa a saka, don haka ba.
Idan da kada sauraren su, kowane irin kaya ta saka ba a wani hankali dace.
Na'am. Allah ya saka da alkhairi. A to yan uwa masu kallo, lokaci da zamu buɗe muku layin waya domin shigowa ku yi tambayoyinku. Za ku ga lambobin wayan da za ku kira mu a gaban akwatin talabijin ɗinku. Fatan mu ga wanda wai ta shigo sai rage sautin akwatin talabijin ya ji mu ta waya. Za ku iya samun mu a lambar mu mai 09047540000 ko kuma 0 0 8835, kuma rubutaccen sako a 08105308303. Sai mun ji daga gare ku. To malam, kafin wayar farko ta shigo, bari mu sake rage wasu daga cikin rubutattun tambayoyi. Akwai mai cewa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ina wa malam fatan alkhairi, Allah mai da malam gida lafiya, amin. Malam, tambaya ta ita ce, shin ba laifi idan mutum ya saka kuɗi a tsakanin shafuffuka na alƙur'ani girma? Na biyu kuma, shin ba laifi idan ana karatun Alƙur'ani sai a ɗan ajiye waya a jikin shafin don kada shafin ya rufe?
Takarda ne iska yi ka wasa da shi. Shi ne wani gwaggonmu ya ce Kur'ani da ta sauka ba ta san mai gida ba, ba gida mai gidan takarda ne, iska shi ne wasa da ita. Ya ce kamar ni kuwa yake da girma ya zama ya samu mai gidan da iska ba zai wasa da ba ta sun fata da gida ba.
shi ba. Allah sun
Wata tsohuwa ce take fada, ya ce Qur'an da girman ka ba ta samu mai gida ba.
Allah sarki.
Sai mai gidansa takarda takarda kuma iska kada sai Ya ce kamata ta samu wanda ba wasa kamar Qur'ani.
Iska yana wasa da shi. Wani abu haka ne ko itace ko na
Yanzu samu abin da za sa ko abin wulakanci ba ne, da kuma me da za a danne don kar iska ya wasa dai ba komai ba ne akan wannan.
Allah ya saka. Sai ajiye kuɗi kuma.
Ya ajiye kuɗi ba laifi ba na sa alama a ciki ba laifi ba ne.
Na'am. Allah ya saka da alkhairi. To ina ganin sun fara sako mana waya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. To ina ganin har yanzu dai ba mu ji wayar yadda ya kamata ba. Bari mu wuce gaba. A cewa Alhaji Abdullahi mun amsa mai tashi. Wannan ke cewa assalamu alaikum na'am, assalamu alaikum. Malama Aisha, lafiya kalau, alhamdulillah. Alhamdulillah, muna nan kalau.
Assalamu alaikum malama, alhamdulillah, alhamdulillah.
Malam, ina tambaya kamar sallan dare, in na tashi na gama abin da zan yi kamar ƙarfe 11. Sai in kwanta kamar ƙarfe 11, sai in yi ina zuwa zan je in kwanta ban samu na tashi ba. Zan iya yin na nuna kamar yadda kamar raka a shida ko yadda ya sawwaka, ko kuma lallai sai dai can cikin dare zan tashi?
To insha Allah za ki ji ƙarin bayani.
To na biyun kuma malam, muna da makwabta ne. Suna kiwon awaki. Su cinye mana abinci. Wata zama malam kusan na yi azumi ma har suka sami na kwana ban yi ban samu abin da zan ci ba.
Da baki ba. Na'am.
To malam, wannan hakkin yana kan dabbar ne ko yana kan mai shi? Wani zubin ɗan suka mana abin mutum da ke su haka har mu ce Allah ya isa. To ya hukuncin abin?
To insha Allah za ki ji. Amma asalin suna ɗaure su ko kuma barin su suke yin wannan kiwon da malam Bahaushe ke ce mai kiwon Allah ya isa? Ana ɗaure su wata ran ne dabbobin suke kwacewa, ko ba a ɗaure su ma?
Ba in suka ɗaure su, ko ban sani ba ko suna ɗaure su, amma mu dai sukan sako su su shigo mana gida wani zubin ma cikin dare haka, in kafin mazajen su dawo za su shigo su mana barna, wani zubin da rana haka. To in ka je ka yi magana wani zubin zai zama tashin hankali, sai su ce maka wai ka kai ƙara ta jikin su. To za mu iya ɗaukar su muna awaki muna kai su ƙara ta jikin su ba. To shi ne muke so mu ji na hukuncin su.
To za ki ji insha Allah ƙarin bayani.
To Allah ta sa da alheri, Allah ya da malam gida lafiya, Allah ya kare makwabtaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi
Amin, amin. Da ke yaji yaji babba addu'a ce, Allah maki albarka, Allah ya hada mu tare da ke.
Amin, amin. Mun gode sosai. To bari mu wuce waya ta gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam, kullum mai nauni na.
Malam Sulaiman, alhamdulillah.
Na maka fatan alkhairi.
Malam yana
Kuma Allah ya ɗaukaka addinin musulunci a kan kafirci.
Amin malam.
Wannan Yahudawa kuma ba abin da mu ce Allah ya tsine musu albarka, Allah ya ɗauka addinin musulunci a kan.
Amin, amin.
Malama, tambaya ta guda ɗaya ce. Malam ba.
Na'am.
Da ce ta ci maganar mijinta. To sai ta damu kanta, sai ta yi tuba.
Na'am, mace ce ta afwan. Dawo farko mace.
Na'am, kana jina?
Yawa, ina jin ka yanzu.
Mace ne ta ci amanar mijinta.
Na'am.
Sai ta tuba. Ya dame ta sosai. Sun ba shi da lafiya, yana asibiti yanzu haka ba shi da lafiya. To ta shigo da ɗa ne gidan wanda ɗan ba na mijin ba ne. To abin ya dame ta yanzu. Shi ne take tambaya cewa za ta iya zama da mijinta ko kuma shiru za ta mai haka, amma ta yi tuba, ta yi tuba, abin da har ga Allah har zuciyarta ta yi kuka iya kuka. To shi ne take cewa yanzu mijin nata ba shi da lafiya, yana asibiti. Shin ya halatta ta faɗa mai cewa cin amanar ta mai ne, ko kuma ta ta istighfari tana neman tuba a wurin Allah?
To insha Allah za ka ji ƙarin bayanin da malam zai yi. Mun gode sosai, Malam Suleiman.
Da fatan Allah zai kuma da malam gida lafiya.
Amin ya rabbal alamin. To ina ganin bari mu ƙara kowa ya ɗaya ce. Salamu alaikum, maman Abdallah. To Umma Abdallah, ina jin wayar ta katse. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
To, kafin wannan ta shigo, ga mai cewa: "Assalamu alaikum wa rahmatullah, yana yau malam fatan alkhairi da fatan Allah mai da malam gida lafiya. Tambaya ta ita ce, malam, na ji wani yana cewa a na ji wani malami yana bayani wai idan mace ta yi sallah da niƙabi a fuskar ta da sallah. Ko yaya matsayin ibada da muka yi ta yi a baya kafin mu samu wannan fatawar musan ba kyau?" To, bari mu amsa Abdulsalam sai mu dawo. Assalamu alaikum, malam Abdulsalam na jihar Neja.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa
Lafiya kalau, alhamdulillah. Bismillah.
Muna fatan alheri.
Ina amsawa.
Allah ya kara girma, Allah ya kara, Allah ya kara da irin waɗannan da kuke yau da yau a yau TV ya zama sai haka yau. Abin da ya kai inda ya tsara ya amma dai ko kuma yau da kuke ba, amma dai suna iya injiniyoyi ne, suna iya bari ba.
Gaskiya.
Kuma malam na bayani ba a abin da zai fitowa sosai sosai.
Murya ta yi ƙasa kenan. To, insha Allah.
A ƙasa ba ne ke irin ne kamar irin speaker din na yin shi, ina jin yana da bin tsari da abin da ya yi ƙasa ba ne baya kamar ya yi
Oke, baya fita, yana
Yau yana harbe.
Bayani yana dan harɗewa kenan, yana dan cakuɗewa.
Yes.
To, mun gode da wannan tambihi, malam Abdulsalam.
Na Ina da tambaya guda ɗaya ne.
Na. To, bismillah, to bismillah.
Kamar yanayin masu kasuwanci na irin na taɓa ɗan gwada wannan tambaya haka, kamar mutum ya bada kuɗi a jari. Sai ko cewa ba wai ya kuka yi da mutum ba. Ai yanzu ina so na yi fahimta da shi ba ƙa'ida kuka yi cewa duk yadda aka samu na ba ka wannan kuɗi, duk abin da ka je ka samu ka zo mu raba riban. To sai shi ne ya gaya maka cewa ga abin da ya samu ba, amma sai ka'idan kuma kansa shi da kansa yake duk kwana 10 duk abin da na samu ne zan yanka, duk abin da ka gani to abin da na samu kenan.
Shi wanda aka ba kuɗin.
Sai ko an yi watanni ko shekaru a hakan yake.
Salam, shi aka ba kuɗin yake juyawa, shi ne sai ya sa kan shi, ya sa kan shi. Na'am, na gane, na'am.
Yawwa, shi ya yanke ma kansa, amma kai ya ce maka ba su saboda Allah kawai duk abin da ya sai ce to na yanke maka yana sati ɗaya ko sati 2 abin da na samu za ka gani. In zan ku babu canji akan abin da ake samu din kowane satin ne, san abin da ake ba da bai san kowane satin ne haka, amma kuma shi ya yanke ma kansa cewa hakan yake so.
Eh, ba.
Shi ya da shi ba kan cewa hakan bai na abin da ake cewa ba zaman da ba kuma sai da yake samu shi da ya ce kawai ya yanke ma kanshi ko sati insha Allah in ya duba kaza ne ba, to sai dan ba da canji. Kuma da aka mishi magana ya ce shi ba an ba shi amana ba, to ya zo ci gaba da hakan ne kada shi ne muke so wannan ya halatta haka din.
To, insha Allah za ka ji ƙarin bayani daga wajen malam, za ka ji ƙarin bayani. Amin, amin. To, ina ganin babu wata
A sake bayanin sautin
Bayan malam ya wuce sai ga wani na cewa wasu cewa kawai ba komai.
Eh, ƙwarai.
Ya ga in ka ce na san suna malam Umar ka gaishe ka ga abin haka ne.
Eh, ƙwarai, na kalla jiya da ka turo, malam Abdulsalam, insha Allah. Kafin ina ganin bari mu haƙura da wayoyi haka mu amsa don wanda salam yake cewa sautin ya yi yawa, kamar sautin malam yakan je ya dawo, to sai a duba mana kafin mu shiga sahun ba da amsa. Idan kuma wasu na'urorin ne a kunne suke yin haka, sai a samu a kashe mana. Na ganin an saita abin da ya kamata. Malam, mai tambayar farko, Malama Aisha, tana da tambayoyi guda biyu. Tambayar ta farko take cewa, malam, saboda tsoron kada ta yi bacci ta rasa kiyamun laili, za ta iya yin kiyamun lailin ta ƙarfe 11 dare?
Eh, za ta iya yi, don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi sallan dare kowane dare, ya yi farkon dare, ya yi tsakiyar dare, ya yi ƙarshe. Alhamdulillah, domin al'ummarsa su yarda cewa duk lokacinsa ne. An fi so dai ƙarshen dare, wannan mustahabi wanda yake da iko, amma ba bambanci. Mutum da zai iya farko da zai kwanta yi sallan dare icek da utri, ba laifi. Zai iya tashi kuma 12 yi, ba laifi. Yi ƙarfe 10, ƙarfe 4, ba laifi. Abin da aka so, ake fi so ya zama ƙarshe, saboda ƙarshen daren nan Shine lokacin da Allah ke kira, waye mai neman gafara, waye laifi na so a yafe masa. To shan fi so lokaci don sai biyu yi sallah. Amma yanzu bacci na ɗauka mutum ko mutum na da wani abu ya farkon dare, babu da ya hana shi.
Allah ya saka da alheri. Ta bi take cewa malam, suna da makwabta can suna dabbobi, to akan bar dabbobin su zo su yi musu barna da cinye musu abinci. Ta taɓa yin azumi, dabbobin suka cinye mata abun buɗe baki.
Subhanallah, subhanallah.
Sai take cewa to wani lokaci sukan yi Allah ya isa. Sai take cewa malam, haƙƙin wannan abin da dabbobin suke ci akan dabbobin ne ko akan masu dabbobin ne? Na biyu, sun yi shawaran su dinga kai ƙara idan dabbobin suka musu barna, su faɗa wa masu dabbobin cewa dabbobin nan sun mana kaza. Amsar da ake ƙara sanda, kuma suke ganin ba za su yi haka ba.
Shani ba haka ake yi ba.
Na.
Farko kasa Hausa muna da shugabanni na sarakuna, ko mai unguwa, akwai Dagaci waɗannan da suna nan, wanda har yanzu suna da kima a wajen mutane.
dagaci.
Kuma su sani kafin wannan masu dabbobin bai da abun zai sababa masu azaba ranar tashin kiyama. Ba dalilin da zaka cutar da dan wanka don kana kiwo. Ba wanda ce kiwo ya zama maka wajibi, amma mu ci azumi yanzu har da ake cika min zai ce dabbobi su zo su ci da dawa cewa kana da yanci ka yi kiwo, ka kare su mana, ka kiyaye su mana. Wajen da ake doka ne shi ka biya kuma shan ja kunnen ka.
Sosai.
Ba da ni za a yi wannan, saboda haka mun za ka na unguwa a kunne du masu in su ki a dakatar da wannan kiwo a gwamnati, ba zance 'yan sanda ba, na je wajen kotu a zuwa sa masu doka. Wannan shine daidai. Eh, ba amma saki sakaka haka a shiga hakin juna bai yi ba. Amma ita kuma a yi hankul da Allah ya sa yana da nauyi. Eh, a dan zauna da a tattauna a nemi mafita shi ya fi dacewa. Laifin su masu dabba yana da wani abu na tashin kiyama.
Za a gama musu.
Eh, yanzu zama kira ne amfanin su ba wani su wanda yake masuliya kai su ne wanda zai tambaya.
Na Allah saka da alheri. Shi Suleiman cewa ke neman shawara suke yi cewa mace ce ta ha'inci mijinta har ta shigo da ɗan da ba ɗan cikin gidan ba, yanzu kuma yana rashin lafiya. Ina jin tana ganin kamar la'alla ya zo ta iya faɗa mishi cewa wannan ɗan ba ɗan shi ba ne, ko kuma shiru za ta yi, amma dai farko ta tuba cewa ba za ta sake aikata irin wannan alfasha ba. Ya za ta?
Shi manzala sallallahu alaihi wasallam ya kawo wani ka'ida wanda ya kece wannan ka'ida to bala'i zai kawo. Hadisi Tirmizi da Abu Dauda sun ruwaito shi, malamai sun hassana shi. Manzala ce ya yi wannan kazanta shi zina, shi Allah ya suturce shi ba kama shi ba, ta suturce kansa. In ya bayyana shi, Allah zai bayyana shi a lahira. Fahimci wannan jumla malam. A manzo Allah annabi ne, shugaban talikai ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yanzu da kake ganin da kake sa iyalinka ka gansu da wani, ko a ce wani ya taba ta, ba za ka amince masa ranar tashin kiyama, kuma za ka tumance 'ya'yanka. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya yi wani abu na faskanci ba Allah bai kadaran kama shi ba, namiji ko namiji ko mace ne, to tun ba kama Allah maka sutura, to zai maka sutura lahiran ka yi tuba. Amma ka bayyana shi alanan, Allah zai bayyana shi a lahira. Idan za ta gaya mishi wannan hakkin zina na Allah ne, ba namijin ba ne. Ba dalilin za ta gaya mijin. In ta gaya mijin, barna ne za ta bari. Farko dai ta cuce mijin, da bakin ciki zai tafi lahira, kuma ta cuce dan da ta haifa. A bar abu ta yi tuba, Allah zai warware a lahira. Tubanta ake so, amma ta gaya miji ko ta tashi ta yi wani abu, wala Allah zai tambaye ta. A nan Kano wanda ba yin wannan wazi turmin nan, mace ce ta aure 'ya'yanta guda takwas.
Ashe lokacin da za a daura aure, kasan da ana musu wanka. Shi sauran ta yi amfani da ita kafin a waye gari a daura auren. Shi irin masu wazin su ce mace ne ta ba ta yi ba ta aure ma aure ba ta yi ba. Ita kuma ta tuna lokacin za a daura auren ga abin da ya faru. Ce ta ji ta gaya mijin cewa lokacin da za a daura auren.
Bayan an haifi ya takwas.
Ya takwas. Lokacin da a daura auren kafin a waye gari, saurayin da yake son ta ya sadde ta. Shi da ya sake ta ya ce 'ya'yan ku ba 'ya'yansa ba ne. Waɗannan malaman tarbiyyar su yi wannan abu. Kaga ana kallon yaran da shi aifa an rushe mustaqbal yaran. Yaran halal ne, ana kan su 'ya'yan zina ne. Wai wannan barna. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kawo ka'ida, duk zinan da an yi ba kama mutum ba, to kai bayyana shi. Ita ma ai bata dalili, in dai har miji ya sadde ta, ana ganin ɗagin zina cikin waye ba nan tuba zai cece ta, ta yi shiru. Almanzala ce alwar da firash, da na uba ne, da na uba ne. Ba dalilin zaka zo ki ce kina shakka na waye na waye, shagi lahira can. Tuban da zaki yi kuma shi zaki cika tashin kiyama. Wannan shi ne abin da yake akwai.
Allah saka da
Shi yanzu kuma suna ganin ai yaro zai ci gado. Ai haƙƙi ne wanda tana da zari'a da za a iya ci gado saboda haifin shi na a gadon mijinta. Tun da an ci gado ko da zalunci, wannan daban ne, amma fito a zubar da mutunci
da nata.
Da nata da na dan uban, wani shara bai yarda da su ba. Sai muna gaya mata ta kiyaye Allah, ta yi shuru, ta nemi addu'a su rabu lafiya da mijin, kar ta kuskura ta gaya kowa.
Allah saka da alheri. To saboda yanayin lokaci, tambaya biyu ce mun buɗe ɗaya, ga kuma ɗaya wadda Abdulsalam ya bugoyi. Malam Abdulsalam yana magana akan cewa mutane ne suka yi kasuwanci amma ba bisa tsari na mudaraba cewa duk in aka ci riba ga abin da zan baka ko zaka bani ba. Shi wanda aka ba kuɗin ya juya, sai ya ɗauka ma kanshi cewa duk kwana 10 ko duk sati zai dinga kawo wani abu. Abin da ya kawo shine kamar kimar rabin abin da aka samu na riba. To abin da yake ɗaure musu kai shine kullum abin da ake kawo iri ɗaya ne in aka tashi kawo.
An gina shi na bisa jahilci.
Na'am.
Ba haka ke ba. To me sunan wannan kasuwancin? Kaga la gargajiya wala na addini.
Shi kamar mai dukiyar bai faɗi.
A bazancin mai gida ne ma aka gina ku a kai. Farko dai riba a gaibi ne. Shi wanda yake sai da kayan ba zai san kowane sati ga kuɗi zai samu ba, bayan ta ne rubuce kansa cewa ga abin da zai ringa samu ba. Sai da sayarwa daban da a daidaita sahu ko mota, akwai bambanci. Yanzu na sai maka daidaita sahu ko mota, zan ci ka yi aiki da shi zuwa da dare da ke sa ne da ya ce kaga
Me kiyasi?
Ya kiyasi, fito da kuɗin mai, fito da gyaran babur, fito da hakkinka, abin da ka samu shi ka kawo. To kaga shi zai sa shi mai yi aikin ba zai bacci ba ko ba zai cuce ka ba. Amma abin da saya da sayarwa ne sama cikin shi da a ce kowane sati abin da ya kawo a duba nawa ya samu, sha aji uwa kuɗin, sha raba riba. Shi kuma ba ka'ida cewa idan ya kawo 1,000 ko 2,000, sha abin da aka samu.
Yadda kasuwa ta in an ci riba da yawa ko 10,000 ya kawo a karɓa.
Yadda kasuwa ta Aka shi kenan. In ya samu 1,000 kuma a karɓa. Amma shi faranta wannan zalunci ne, cutar da kansa ne, cutar da mai kuɗi ne. Wani ba daidai ba ne.
To yanzu malam su gyara kenan.
Su gyara, su zauna su kan tebur cewa to ko wata biyu ko wata ɗaya A ringa lissafi abin da aka samu, a ajiye kuɗin abin da aka samu, a zo mai kuɗi ce a bashi kaza, shi kuma ya karɓi kaza. Wannan shi ne abin da yake akwai.
Allah ya saka da alkhairi. To, tambayar mu ta ƙarshe dan mun riga mun buɗe ta ne, fatawa aka musu irin ta yan ganga, duk wadda ta yi sallah da niqabi ba ta da sallah.
Ita mace tana sa ta yi sallah ba kowa, ta ciro fuskanta, izma ai Allah take sallah. Amma wajen da akwai matin ko su wanda za a iya gan fuskanta a ficineta, ta rufe fuskanta ta yi sallah. Sa cikin aikin hajji ya yi fuska yana daga cikin aikin hajji, amma suna na Aisha in suke haɗuwa da jama'a cikin lokacin hajji, shi su rufe fuskansu saboda darura. Sai haka in dai mace ta rufe fuskanta a cikin jama'a ne, ba za a ce ba ta yi sallah. In ta yi wannan kuma kurakure ne, sallah yana nan daram.
Na'am. Allah ya saka da alkhairi. To malam, saboda yanayin lokacin, insha Allah a nan za mu dasa aya, sai kuma idan Allah ya kai mu a mako mai zuwa insha Allah. Yawa masu kallo, babu abin da rige sai dai miwa babanmu, malamin mu godiya bisa amsa wannan gayyata, Ashak Abdulwahab Abdullahi Imam Sunna wal Jama'a, sai kuma abokan aiki da suka hada da Abdullahi Umar da Yahya Ahmad da kuma Najib Gabari da kuma Aliyu Muhammad Ibrahim, Uthman Muhammad Alhassan da kuma Hamza Aliyu, da ma wa'inda ban ambace sunayensu ba. Amma su gabaki ɗaya da Ammar Muhammad Suleiman da ke jagorantar shirin, ni mai gabatar Umar Alhaji su nake cewa ku kasance lafiya, ku ci gaba da kasancewa da shirye-shiryen Africa TV 3 ko da yaushe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.